Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sada da ku a cikin wannan shiri namu inda muke ainihin nema ma ainihin al'umma taimako gare ku jama'a masu ainihin kallon mu a kowane sassa a duniya. A yau ma muna tare da ainihin wata baiwan Allah wanda suke ma addinin Allah hidima da kuma jama'ar Allah hidima. Za mu ji daga bakinta yaya lamarin nasu yake. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An shigo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To za mu so mu ji cikakken sunanki.
Sunana Khadija Sani Abubakar.
To akwai wata gidauniya da kike jagoranta, za mu so mu ji sunan wannan gidauniya, wato foundation ɗinki.
Sunan wannan ƙungiya ita ce Al-Mu'azzam Orphanage Care Foundation.
Madalla, wato za mu iya cewa ƙungiya ce ta kula da marayu.
Na'am.
A ina take?
A Tudun Wada.
A jihar Kaduna Haka ne.
Eh, a jihar Kaduna. Tudun Wadan.
Kafin mu shigo mu fara zanta da ke, kin ba mu labarin irin gwagwarmayar da kuka yi har Allah ya sa wata baiwan Allah ta ba ku, ta siya muku guri ko?
Na'am.
Gida. Wanda yake kuna so ku rusa wannan gida domin a yi gini na zamani inda za a riƙa sa yara marayu.
Insha Allah.
Masha Allah. To ga ki ga al'umman duniya suna kallon ki, wani irin taimako kuke nema gare su?
Eh to, a taƙaice dai tunda gida dai ya samu, amma kuma abin da muke nema kenan na maganar siyan gida. To amma gida, gaskiyar magana, a yanda muka tsara za mu kasance gidan yake muke so ya kasance makaranta ne da inda za mu aje marayu.
Masha Allah.
To a taƙaice gida dai tsohon gini ne kuma sannan ya lalace.
Kamar yadda masu kallo suke iya gani yanzu haka, ga wannan tsohon gini ga kuma sabon ginin da suke so su yi taswirar shi kenan.
Na'am.
Na'am.
Yawwa, to shi ne muke neman taimako ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, da duk wanda ya gani ko kuma ya ji labari, ƙofa a buɗe take.
Wa'insu irin marayu kuke don yanzu ma hotunan da muke gani yanzu za ka ga kaman taro ne kuka yi na ainihin taimaka ma marayu. Ga su nan kun ba su abinci da wasu abubuwa haka da ainihin makamantansu. So na wani irin marayu ne kuke ajiyewa a gurin ku yanzu kafin har Allah ya sa a samu a gina wannan guri?
To a taƙaice dai marayun dukkansu suna gidan iyayensu ne.
Na'am.
Guda biyu ne nake tare da su a cikin gidana. Guda uku kai, ɗaya namiji ne, ɗaya biyu kuma mata, su ne suke tare da ni. To amma sauran kowa yana gidajen shi ne, kasancewan gidan da nake gidan mijina ne. Dama ofis ɗin da muke amfani da shi na gidan mijina ne. To yanzu tunda muka sami gida, mun samu inda za mu ajiye su. Amma ba dukkansu ba ne ma, saboda majorityn su wasu suna da gidaje, wasu kuma haya ne. To a cikinsu masu haya akwai wanda muke ɗaukan nauyin biya musu kuɗin haya saboda ƙuncin rayuwa da halin rayuwa. To iri-irin su wanda ba su fi ɗaya, biyu zuwa biyar ba, su ne muke tunani, saboda haƙiƙanin akwai taimako a gare su sosai. Sosai kuma wanda in an tsince su.
Yawwa, dama irin su nake so in yi magana akai, dan sai yasa na ce marayun kala kala ne.
Yawwa.
Eh, akwai wanda za a haifa a yadda su. A rasa wane ne.
Yawwa.
Na'am.
Sosai. To in an tsince su, a taƙaice dai ba mu fara ajiye su ba. Wanda muka samu mun riga mun kai ma hukuma kuma sun riga sun karɓa. Insha Allah.
Yanzu wannan gini da muke gani, ba mu mamaki akwai ƙungiyoyi ko hukumomi ko ɗaiɗaikun jama'a a ɓangarori da dama na duniyan nan wanda suke kallon mu kuma suka yi sha'awa cewa suna so su ma su ba da nasu gudunmawa. A wace hanya za a yi gudunmawar ya kai gare ku?
Eh to, a taƙaice dai tunda ƙungiya ne wanda majority gaskiya 'yan Tudun Wada duk sun san shi. To amma hanyoyin da za a bi, na farko dai kai ne hanya na ɗaya, saboda ka riga ka san wurin nan, ka kuma san ni wace ce. Farkon hanya kenan da za a samu. Sannan kuma akwai hanya na in har mutum yana so ya je ya gane ma idanun shi, ya je ya gani a Tudun Wada ne, number GV8 Tudun Wada Kaduna, jikin Court 1.
Yawwa, dama abin da zan ce kenan, duk wanda kika ce mishi Bashama Road, Court 1 kawai, in kika faɗi wannan ya wadatar.
Yawwa. Bashamar jikin Court 1, gidan yana nan ana sai da kekuna a ƙofar gidan.
Na'am. Akwai ma signboard.
Kenan. Akwai signboard ɗinmu a wurin insha Allah.
Sannan akwai hanya ta biyu kuma, akwai number waya da kuma account number. Shi ma muna buƙata.
Yawwa, akwai number waya 070 37 94 27 12.
Yawwa. To sai kuma account number wanda yake in wa'yansu ƙila ba a nan ƙasan suke ba ko kuma ba a nan jihan suke ba, suna da nesa, mutum zai iya abin nan. A karki damu. Mutum zai iya cewa bari ya turo da ainihin gudunmuwan shi ta
Alhamdulillah, bari in sa glass saboda karanta da kyau.
ido ya tafi.
Shine account number ɗin shine 00 34 61 87 84.
Wani banki?
Stanbic Bank.
Ok, Stanbic Bank ko?
Na'am.
Me sunan account ɗin?
Sunan Account ɗin Al-Mu'azzam Orphanage Care Foundation.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga dai ainihin marayu kun gansu, wanda ana ƙoƙari a ilmantar da su, a ba su kuma ainihin tarbiyya. Sannan kuma ga tsohon ginin, ga kuma sabon ginin da suke so su yi da yardan Allah. Saboda haka duk wanda ya kalli wannan bidiyo ɗin ya taimake mu ya yi sharing ga al'umma ko ina. Allah kuma ya sa a dace. Amin.